Yanzu muka dan mun yi tsallake ko mun shiga wata aya, mun dan gefuro da ita, mun haɗa da baya, saboda dole sai mun yi hakan zai ba mu abin gannan. To yanzu ma wajen batun abin gannan ɗin mu sai mun koma baya, mun haɗo da baya, kamar can da aka ce su wa'anda ya zamo sun yi ba daidai ba a nan duniya ta hanyar biyar wanda ba a ce su bi ba. An lura? To Allah ya ba su da wa'anda aka ce su bi ɗin. Su wa'anda aka ce su bi ba a gwada musu me ya kama ba, ban san ƙala la ƙala rasulullahi ba. In ma sun sani mudajje ne, sandararre ne, fiƙihun su bai ci gaba. An lura? Su kuma wanda suka bi muwaluna li Ahlul Baiti, su fiƙihun su bai sandarewa. Kowane zamani akwai fatawa da za ta fita cewa kaza kaza ne, kaza hukuncin sa kaza ne, malam duk masu rai ne har mu je mu cimma iyayen gidanmu gaba ɗaya. To saboda haka waɗanda suka bi wasu ba Ahlul Baiti ba, su ne ba su da mai shiryar da su, ya zama anytime kullum ana haska musu. Ka gani ko? To shi yasa waɗanda suka ce mana babun ijtihadi ya rufe, to su ne suka bai kansu wahala. Daman ba su aka ce su yi ba. An lura? Haka kuma wanda suka ce ɗin nan jihadi ya ƙare, inda annaba sun ƙare, to su ma haka daɗa. Su a wajen tun da ba annaba ba magada annaba, ko baka lura ba? Amma ɗan Fodiyo da ya zo an yaƙe shi da wannan, shi ma kai annabi ne za ka zo ka ce kaza, to ba su san abin da ya sani ba. A gani ko? Haka sai Imam Khomeini da suka da haka sai ma da ya tashi, wa ya ce maka ai wannan aikin Imam Mahdi ne? Imam Khomeini shi ya yi fama da wannan ta gefen muwaluna. So saboda haka kaga shi azzalimi sunansa kawai azzalimi. Kaga kaman sai da nake cewa wani mutum da muke magana nake cewa shi fa sai da kake ganin sa ba ahalin sunna ba, ko dan Taimiya ne shi, in ya ce zai irin wannan aikin da yake, to dole ne za a yaƙe shi, ba saboda shi a aiki a ƙasa ba. Sha ai dan shi'a ne ya yaƙi Imam Khomeini. Me yasa? Ba shi an ji Imam Khomeini yake ba? To amma me yasa ya yaƙe shi? Ya ce musu wulaƙanci kala kala. Saddam mai musulunci irin na Buhari, in ya musuluncin nasa ya tabbata, shi ma ai dan shi'a ne. Ka lura ko? Amma me yasa ya faɗa da Imam Khomeini? Ya ta ta'addanci har ma aka bashi kwangila ta waje yake ya kasu. To babban magana shi'a ce ko sunna ba, magana kawai a musulunci na asali, maganar musulunci ce kawai, ba wani abu ba. Ka gani ko? To saboda haka wannan shine. To sai ke cewa su wa'inda ya zamo ba su biyayya ɗin ba, gobe kiyama za su riƙa cewa hal ila maraddin min sabilin. Yanzu sun ga dahir, tabbas ashe duk abin da ake gaya masa da gaske ne. To yanzu ya za a koma duniya mu je mu gyara, tunda mun zo mun gani. Allah mai da mu, ka sake tura mana malam Zakzaky ko? To tambaya, mu ƙara tura shi ku ƙara bashi wahala? Ca Allah, ai mun saka za mu yanzu da mun je, ai mun gane komai kuma yanzu. Allah ya ce ƙarya kuke, wala in ruddu la'adu, in ma mai da ku kun ƙara bashi wahala. An lura? In aka ce da yan uwa duk mun riga an je ga aljanna, an raba gidaje da sauran, sai a ce jama'a su sai suna kira, Allah ya ce a koma Najeriya za a sake sabuwar gwagwarmaya. An riga an zo aljanna. An lura? Ce kowa kulle gidansa, za mu koma Najeriya za a sake gwagwarmaya. Za a ce? Ka gani? Ƙila wani ya ce umarni ne ya sayar ko kuma shawara ce. A gani? Musamman za ka baro gidanka, hurul ɗin ta ce to ka san ita duniya fa an je ba lalle ne kuma ka ƙara dawo ba, indai ba ka tsayi yanda ce Allah ko ce wallahi a yanzu kana zuwa an kai wani abin goma da ka fita shi kenan, mu na wani ne ba naka ba ne ba. Amma yanzu da aka yi zaman ka a nan kaga lafiya lau, ba abu da zai yi ba, ka gani? To balanta ne ma Allah ma bai tsara za a da ba. In ma an dawo yanda kaga suna mana yanzu, kila ma su ninka. Ji aikin banza, da nan ba kai ta mana ƙarya ku ce an je lahira ba a dawowa ba. To me ya aka muka dawo? Ko ka lura ba, ya aka muka dawo? A gani ko? Kila ma sai ce Allah ma ashe bai da wayo. Nan muka tsatsara shi, ga nan an dawo da mu. Kuma mu ne dai Abuja. Mu ku ne dai ga kuna har yanzu yanda kuke. To haka daɗa. To sai Allah ma ya tsara ma ba za a dawo ɗin balantana za ta yi su tambaya. Su ce yaya yanzu misali idan muka ɗauka abin da yake faruwa kawai a Najeriya ko? Yanzu me aka yi da me aka zaɓo Buhari ba da ƙuri'a ba? An samu abin da ake so? Amma ya aka yanzu aka ƙara komawa ƙuri'ar? Eh?
To iri ɗaya ne da wancan zuwa lahirar. Yanda ka san yanzu Buhari wannan wahalar da aka sha, ai an je lahira. Amma yanzu an ƙara ɗauko wanda ya fi shi jiƙewa ma. Jagab! Ya ma fi shi jiƙewa yanzu daɗa. Kuma in ba wani ƙadar ba shi ɗin nan shi ne. In dai ba wani ƙadar na daga Allah ta'ala ba kuma shi dai jiƙaƙƙen da shi ne. Kaga za a ƙara jiƙiya ko? Jargab. To kamar lahira ce yanzu kuma suna nan suna ta gyara wai zaɓe za su yi. Abin ban mamaki wai malamai har sun fara hauragiya ko me abin a bambanci da busasshen kashi da ɗanye? Ko me bambanci? Ya za a yanzu muna tare da busasshen kashi ku kawo mana ɗanye? An lura? To me bambanci da busasshen da ɗanyen? Ai dai ƙazanta ce. Amma malamai ne suke cewa yanzu ya za a ƙara dole gate sun ci amanar sun ƙara zaɓo musu ko in ce dolo a gate. Ba dolo a gate ba, ya za a haƙƙin al'umma ka sayar? Eh, in kuka sa dolo a gate kaga da an zo an ba shi wani abu kenan wai dole gate ko? To dolo a gate an ba su kuɗaɗe sun sayar da al'ummar gaba ɗaya. To su kuma al'ummar da suka yi imani da dolo a gate shikenan yanzu bita suke ya za a yi su aje. To me yasa ku aje dolaye a gate? Kaga to kuma babban dolo ya zo yawa dolo wayo. Shi ma daga waje sai dolaye su zo su yi masa wayo shikenan a danka da wannan ɗin ku. To daɗa wannan dai shine abin da yake faruwa na darasi. Yanzu suna cewa ta yaya za a yi, wa ya kamata su ƙara zaɓa saboda su samu sauƙi. To in sun je lahira ma haka za su ce dangane da mumine kuma. Yanzu muna ga ai an manta da mu an share. Ga sai yana ta fama sun manta da sun share an ce musu ba ta mafita sai ga Allah da Annabi ko. To duk da inda za an je lahira an ce ai ba ta mafita wannan ita ce hanyar ce a'a Allah to ya za a mu koma duniya mu gyara, ai ba mu san haka ba ne ba, da mun san mana zazzakin nan gaskiya yake ai da shi za mu ba Allah amma da mu lahira mu gyara ya ce a'a ai ba komawa kuma. To haka za a yi. Duk wanda suka yi zamani da annaba da duk wani wanda ya rayu ba daidai da Allah ya ce a rayu ba, in ya je lahira sai ya ce ya za a ya dawo. To nan a dunkule sai aka ba mu cewa azzaliman za su ce hal ila maradin min sabilin, akwai hal min sabilin ila maradin, akwai hanya ta komawa duniya mu koma mu gyara. Shine ya ce to watarahum yu'raduna alaiha, zaka gansu. An lura, watarahum kai mumini kenan, ai magana da annabi ai magana da mumini, duk wanda ya tsira da kai ake, Allah ya sa hadda ni. An lura, duk wanda ya tsira da kai ake wannan magana, zaka gansu. Waye zai gansu? Da annabi ake ko da a haka da kai da ake magana, ko zaki gansu. Ana magana da ruhi ne kai, saboda haka da ruhi ba sai an ce zaki ko zaka, wannan umumiyan ne gaba an rinjayar da namiji ne akan mace, an dunkule akan batun ruhi zaka gansu. Kamar yanzu a wajen ɗaukar rai kuma an zo a ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan. Kaga ma wanda ya ce ai ni namiji ne, nan kuma aka rinjayar da mata a wajen maza. Kowane mutum duk girman ka in dai ba a zo an ce maka ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan, ki koma wajen Ubangiji kina yardajiya a bayyana ya ce a'a ani ba da ni kuke ba, ai ni namiji ne. Ce okay namiji ne kai, ce to sha zaman ka ana nan. Kuma sai an gwada maka karama da sai da Zahra, ba sun ce mace bace ana daina ta. To in ka tashi tafiya Allah yana maganin da zaka shiga. Kaga nan kuma sai aka yi mana magana da ruhi, kai ruhi zaka gansu. Wa tarahum ayi uraduna alaiha, za ka gansu yu'raduna, an zo da su bakin wuta ana ta kawo su. Kaga wanda ya zama dan kallo ai ya tsira ko alan nari bakin wuta, bi an yu'ta bihim ala shafiriha, an zo da su bakin gaba. Hukuntun ala shafa hufratin minan nari, haka Allah ta'ala ya ce ko manzo Allah ya gaya mana kun kasance a bakin shafa hufra. To shafir ɗin nan shine shafa hufra, bakin gabar wuta, wanda daga nan da kayi gaba kawai fada zaka, shine shafa. To an kasu bakin gabar wuta fi hali kaunihim khashi'ina, cikin kaskanci. Kamar ka kaddara a ce wani shugaban kasa ne ya kai masa juyin mulki, ko sojoji ne aka kawo masa hari, a suka kawo hari sai ga inda sai kawo harin ashe an ci ubansu, suka yi saranda ko da aka kakamo kuwa ko aka daure su da juna, za ga fuskokin su. To irin wannan suka ita ce khashi'ina min dhilli, suna cikin kaskanci. Kaga cikin mukunyata saboda sun fada kaskanci. Soja ne fa ya to da yana o o ko za su ci yara, za su ci manya, su doki yaro, su doki babba, suna zuwa hanya suna fara barazana. Sai ya ce ka me kuke yi? Kaga a'a wannan sun ƙarfe sai duk suke saranda kuma daɗa. To ya za ka fuskar su da wancan maganganun, musamman an yi rikodin a zo a kunna musu.
Ko kuka ce za ku cinye yara da manya, ya gaje da Allah kashe. Kamar yanzu in gaje ka kunna mutane masu gudu su gudu, ko ce dalla malam ka kashe mana waƙan nan. Ko na san malam Abali yau bai zo ba, sai kan kunna a wajen sana'arsa. Eh, kunna waƙar Buhari, sai in mutane za su wuce ai ta wuce ana tsaki ana kallon. Ko baka lura ba, da ku su suke kunna ko? To irin wannan shine khashi'ina min dhulli, suna cikin kaskanci min dhulli, saboda zilla sun ba da zilla ba ana hayata min nan zilla ba. Ita hayata min nan zilla, ai in ka ce hayata kana nufin duniya da lahira, duniya da lahira shine ake nufi da hayata min nan zilla. In ka bi wanda nan yake kaskantacce, in ka je lahira nan kuna kaskantattu, gobe kiyama ma kuma a faɗa zilla. Allah ya kiyaye mu. To shine yake cewa abin nan a adilla, a kaskantattu, min dhilli yanzuruna min tarfil kaf, saboda tsabar kaskancin suna yin kallo ne da gefen ido, kallon tsoro. An lura irin in mutum yana hannun jami'an tsaro an tattara su a wani waje, ko a ce duk kuka da kanka kowa ya gan mu, ko to me dan ƙoƙarin ya ga to me suke so za su yi ne ga dan wani ko bai so a gane na ga, amma dai na da ga me za a yi mana, ko kallo nawa. To shine yanzuruna min tarfin khafiyin, suna kallo ta gefen ido a ɓoye ƙwarai. Shine je kafiyin, a ɓoye ƙwarai, kallon ɓoye ƙwarai ƙwarai sosai, irin na nike ne da ƙyar na dinga ɗan lalle aka a gari a ce kai wa kake kallo? Ba kallo nake ba. To shine to sai ke cewa nazarin qalilin, ɗan ƙaramin kallo, yasriquna nazara, suna satar kallo. An lura ya ƙara fassara mana ilan nari, suna sata kallon leƙa su gauta. Ina aka kawo mana can ne za a zuba mana ɗan leƙa ka a ce me kuke kallo? A gane kallon wuta suke, suna jin ruguginta tana ma magana. Me ake jira ne a ba mu abinci na? Kamar an kawo namun daji zaki, sun yi sati ba su ci komai ba, a ga nama ya gaga suna yi. To haka suna rugugi ana ma za a jefa masa, a rinka ja ku fara jefa musu wancan masu koren kakin, sannan masu ɗaro ɗin gani ko. To shi ne to ya sirƙunan an-nazara ila nari, zuwa wuta, ka a ce sun yi laifi ka su ƙara wani. Kama huwa sha'nu kulli dalilin, kamar yadda yake shine yanayin kowane ƙasƙantacce. Allah ya rama mana ƙasƙanci. Ka gani fi mahallin, a mahallin da ya samu ƙasƙancin, fa innahu la yajra'u min an-nadri, bai iya dauriya. Jur'a ita ce dauriya. Kai a bayan da an fi ƙarfin ka, a ce dukar da kanka, ka ce to me da dukar da kaina da rashin dukar da shi me, ko baka lura ba. To wannan sai mumini. Ba za ka daina magana ba, a ce an yi magana, to me in na yi magana, me za ta rage ma, me za ta ƙara ma? Magana bindiga ce, ko baka lura ba. To kaga mumini kenan, shine ba a dan hayata min nadilla, shine ba a iya hana shi yayi, zai daga idonsa ya kalla abin da yake so. Kuna harbo bindiga ma ba a daga kai ba, sai nan mun zo dan ɗaki a kulle, ku ƙarasa abin da ku ƙarasa mai ya yi tsake ce shigo ta ba mutane wahala yan iska. Wani abu yake ba ku malamin ku, ko kun sha jini ba haka suke cewa wai mu ne mashaya jini, kai kuma ba su taɓa gani ba, kuma mun sha jini. To daɗa insha Allah. To su ba sa iya yi in sun faɗa ƙasƙanci, ka gani ko? A wa qala alladhina amanu, haka ne wanda suka yi imani sai su nan abin nan ya ce innal khasirina, ya ce al kamilul khusrani, wanda suka yi cikakkiyar taɓewa. Cikakkiyar taɓewa shine wanda taɓaɓɓe yake a nan yanzu. A hatta mu ɗauko tun da kan Buhari, abin da ya kawo Burtai ba yana da rai ba har yanzu. To har yanzu ba su yi kammalalliyar taɓewa ba. In sun gana ma suna iya gyara, kuma Allah yana iya karɓar su. Su Buhari, su irin Rufa'i da duk wani mugu wanda ya sani bisa ƙarya yake yaƙan malam Zakzaky, har yanzu taɓaɓɓe ne shi, amma ba kammalalliya ba. Kammalalliya ita ce a ɗauki ransa yana haka. To yanzu taɓewa ta kammala duniya da lahira kenan daɗa, ka gani ko? To in sun ga dama duka suna iya gyarawa da duk wani mai jayayya da malam Zakzaky, munafikin cikin gida yake ko na waje, ko tsagwaron azzalimai makiya na waje da na cikin gida, kowa in ya ga dama yana iya gyarawa. Dan shi ne ma Allah yake ta gwada musu ayoyi a kansa dan su gane din su tuba. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Har sai ya bayyana cewa wannan fa gaskiya yake. Kuma su ma suna faɗa, ai kai mutumin nan fa da ba tare da Allah yake ba. Ba akwai wata Laraba da suka taɓa faɗa ba, har malamai ma suke Suka rinka bayani cewa in dai Zakzaki ya wuce wannan Laraba ta gobe, to kamar yadda yake cewa ya dogara ga Allah, to da gaske ne Allah yana tare da shi. Daga wannan maganar Larabar da suka yi tun sai da yana Kaduna, Kaduna ma ba da daɗewa ba da dawowa suka yi wannan larabobi nawa sai ya tsallake. Amma me yasa su hanzu ba su tsallako ko ɗaya ba Larabar? Eh, har yanzu ba wanda ya tsallako wata Larabar daga cikin su. Me ya ja wannan? To suna cikin taɓewa. Bata kammala ba amma taɓe sai mutum an ɗauran sa haka suna nan wani yana kokowa kai yanzu nan malam Zakzaki za a ce shekara ta kaza bai bari in ce shi kan na ce ni. In yi malam Zakzaki za a ce shekararsa kaza yana faɗa da shi yanzu kuma to ai alheri ne. Ai da kana yi ne dan baka gane ba ko? To yanzu tunda ka riga ka gane ba shikenan ba sai ka zo ka bi. Ai ka tsira kuma girma ne ai. To oh Allah sarki kaga Shehu na kaza ko duk da tijantaka ka duk in kana ɓanna in ka yo rubos to ai girma za ta ƙara maka ba ƙasƙanci ba ko? Yawwa. Na ji an ce wani ban Allah yana magana ban je ji da kunne ba ko cewa kai harkar nan ba ko wanda suka riga mu yanzu kuma mun zo muna koro su anya. To kaga wannan ai girma ne. Yawwa. Wanda bai girma dan gidan korau shi kawai kora yake iya ta kora kori wancan wancan. An ce ana magana kwanaki wani ya yi declaration ya ce ya bar sai kuma sai wani suka zo suke mita ai yake tambaya ta wannan yake mita ya zo yana ce mai wane ya yi declaration. Na ce to me kace masa? Ce a ca ne masa kawai ina ya samu damar ce a ca za ka yi da shi to su je su yi walima. To wanda kake kora kuma ya koru sai kai mita kuma ai kamata ya ka zo kai walima ko? Ai ba tsaya za ka kuma ka ce za ka ga yaɗa mai ku zo mu yi walima wannan nan da muke so mu kore shi yanzu ya fita. Sai ka shirya kuma in ka je lahira. Mu dai mun san malam Zakzaki ya ce duk wanda ya san wani ta dalilin sa ya bar wannan harkar abin da za mu ce masa kai ƙoƙari ka ga ka dawo da shi kafin ranar kiyama. To kana koran mutum kuma ya koru kuma sai ka zo kana wai mita ko maimakon ka kuru ka ci kai sai da ya ce mu da shi yanzu ya za a yi mu ƙoƙarin ka mu je mu ba shi haƙuri ya dawo ba ruwan mu mu dai mu gaya masa malam Zakzaki gaskiya yake kuma malam Zakzaki bai ce bai san kowa ba ƙarya muke ta zubawa ko baka lura ai sun tsira in suka yaga to su ma duk ƙofa mu da take in mutum ya ga dama yana iya gyara. Amma yana ji ana cewa ne ya yi declaration ya yi kaza ai ku ya kamata ku yi kuka ku riƙe bulaloli kuna cewa duk a fita ba gidan uban ku ba ba gidan uban mu ne ba. To shikenan kuma ka gani to mu yan nan nike ne muna nan. Lura to qala alladhina amanu ko innal kasirina alladhina kasiru ay al kamilul kusrani hum alladhina khasiru anfusahum wanda suka tabar da kansu abin nan bi ta'aridiha lil azabi suka kai ta wuta. Duk wata hanya an gaya musu ku bari ba ala aka ce abi ku daina yaƙan malam zai wannan hanya ba ita ce zuwa aljanna wannan ba da ba daidai ba ne suka nace suka yi ta yaƙan malam Zakzaki to suka yi i'tiradin nafsu anfusuhum ila nari to su ne cikakkun taɓaɓɓu sun kai kansu har wuta. Ka gani ko wa ahlihim da mazowa su ko ai ahlihim ana yan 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 to shine yan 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 daga nan har ta dawo kowa a gidansa da shi da iyalinsa da sauransu. An lura to wannan kusranin ana auna ta da cewa mutum ya halakar da kansa ya halakar da mazowa shi. Kaga in je lahira zunubin sa yana da yawa. Haka ma Allah ya gaya mana zunubin su da zunubin wanda suka batar. Shi babban problem din idan ka koya wa mutum abin da ba daidai ba kai ba daidai ba kuma shi da yake yi har wala yau kana da yawa a cikin abin gannan ɗinsa ya ma wuce 50-50 za ku yi da abin duk abin da ya yi ya wuce ma percentage ai ina ga 1 bisa 10 ko yawwa to shi ya wuce wannan ai yanda ya samu haka za inda ka san kai ma mutum dalilin alheri man dalla ila alkhairi kafa'ili haka ce wa shar kadhalika man sanna sunnatan hasanatan falahu ajraha wa ajru man amila biha man sanna sunnatan sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amila biha. To idan kana ba daidai ba kai ƙoƙari ka kwashi gayya to duk wannan gayyar fa abin da ta yi za a tara maka adadin abin da ta yi.
To ina dalili? In kana gaba da wani mutum, kar ka ce sai wani ya taya ka. In kana da wani abu naka na daban da kai tsakaninka da mutum ne ko, to kar ka ce wannan dalilin naka kuma ka fake da shi ka mai da shi na harka, na harka ma ka mai da shi bakin kowa, bakin kowa ma ka ce sai ya zama wannan shine issue a cikin harka. To kanka kake tara bala'i, ba kowa ba. Kanka kake tara bala'i, ba ruwan wani. Ka gani ko? Musamman ma wanda ka sa shi bisa jahilci, shi ma ba ma ruwansa, kai kawai yake yi wa. Ka gani? Kamar kai ne kana da jakarka ko? Ka zubo kayan laifi, an ce wani bawan Allah ya taho da ɗan buhunsa ya dawo daga Lagos da su wiwi da waye. An taho a mota ya hango Andrew sai bai ta dattijuwa tsohuwa. Tana irin haka da ya ce iya ɗan riƙen buhun nan ta rungume a cinye ta kwa. Andrew suka lalle ko suka dudduba. Sun dai sauke sun ɗan sacin ɗinsa, ina kayan ka? Ya ce ba komai tare ne. Nan ko yana wajen iya ita ba ma mai yage ba. Ita kuma ba sacin ɗinta za a yi ba. Ta wuce mata da shi. Ya ce nawa ne kuɗin mota ki iya biya mata kuɗin mota ya ɗan ƙara mata wani abu. Ya ce ba dan ke bai ba da na da inda din mata. To kaga ai kayan laifi ne ko? Amma yanzu Allah zai kama ta da laifi? Ita kawai taimako ta yi masa ta riƙe masa. To haka in ka zo ka ce da mutum kai ne kake gaba da shi, sai ka ce da ɗan uwa wannan maƙiyin Sayyid ne. Shi kuma wannan bawan Allah yana jin bayan da za a iya so wanda baya son Sayyid ko? Sai ka sa masa son sa kuma bisa ƙarya, kai ne kawai ba ka son sa. To yanzu wannan ƙiyayya kai yake wa. An lura? To saboda haka sai mu taka hankali da ire-iren wa'annan abubuwan. Ma abin ne to ya zamo kar a yi wa mutane abin ne. Kaga to irin wa'annan abubuwan da suke faruwa na san to shikenan. Bari mu bar wancan misalin tunda an kwabar da shi ba a so in faɗa, ba zan faɗa ba. Ahlihim to bi an adkhaluhum an-nara, ya shigar da mazowa shi ahalihim ɗin nan akwai ahali na gida, su ma duk ɗaya ne. Yawwa, da ahalinka na gida da ahalinka na waje, ko a makaranta ko a gida ko a cikin ko ƙungiya ko ai akwai ƙungiya ko kamar yanzu ƙungiya kaza an mai da ita siyasa addini, ƙungiya kaza an mai da ita siyasa addini. To da malami ya zama yana siyasa addini, siyasa kuma irin wannan ta tsiyata. Ka gani siyasa a addini ba haram bace ba, an ce mana man sasa ba, na ce kuma fasasa bi zakal kalkali nan wani shiddatan ko. To jagoranci shi ake nufi da abin gannan ya yake da suna siyasa. To amma jagoranci na hauka da shirme da yaudara kamar wannan siyasa da ake ko a fiƙihun su, duk in aka ce da mutum, in mutum ya ma magana aka ce kakkai mun alƙawarin yan siyasa, kakkai mun magana yan siyasa ko. Yanzu har ta kai akwai wani group ɗin addini in kai mutum ba da ya ce ka mun kaza, ba zan faɗi sunansa ba ko ka yi min kaza, ɓangare ne na addini da sai kira sunan su tsayayyu tsayayyu. In kai ya ce ka yi min kaza, ya kamata. Yanzu misali muna haka almajiran malam Zakzaki la samu halla, har yanzu wannan baya faruwa. Amma yanzu misali alal aƙalla ya za a yi ma yadda mu mai da kanmu yanda wani mutum in yi ka tobara za a ce kamun shi'a. Jama'a mun zama zainan ga shi'a. Amma ya kamata a ce in mutum alheri kai ha wannan mutum riƙon alƙawari gare kamar ɗan shi'a, yawwa kai wannan mutum gaskiya gare kai ka ce ɗan shi'a, kai sai yawan sallah ya ce ɗan shi'a ko ma an ce akwai wasu sun zo za su sai kaya a wajen wani mutum ko a shago zai kabbara sallah ce ke ka kuma ya kabbara ka kuma ba gare ba saboda menene wani ya kabbara sallah in shi a daɗe aiki ko zai fara ce ka kuma ka kuma in ya fara za ku daɗe ba ku bai sallame ku ba. Saboda haka to kaga irin wannan ita ce shaida mai kyau. Amma haka kawai kuna ɓangaren kuna ɓangaren ku da sunan addini kuka dama dama kuka da malmala ɓangaren ba wai ma mutum in ya laifi ya ce kamun kaza bai dace ba. Ya kamata mu yi kan mu adalci ko. To shikenan bi an adkaluhum nara ya shigar da su wuta yan zuga wannan nasa aidan har wala yau su ma au da kala al'ahala fil janna ko kuma iyalan ahalinsa sun shiga aljanna. Yanzu an da kan mai gida kenan. An lura falam yakunu ma abaihim wa awliyaihim, sai zama ba su tare da iyayen, ba su tare da majibanta al'amuran su a rayuwar duniya. Aljanna za ta daɗi ba baba ba baba, haka an samu matsala. To sun taɓar da kansu, sun taɓar da 'ya'yansu. Yanzu 'ya'yansu za su zama maraici a aljanna. An lura kaga ashe ba daɗi zaman aljanna. Nan zaman rayuwar duniyar da ake kamar yadda kwanaki nake gaya mana, in ka je aljanna family family ne, family ne da kake ana yi yanzu kamar nan In gari ya gari, wasu garuruwa ka an ce gidan wane, ko kamar yankin Sokoto zaka an ce gidan Madi, yawo, ko a ce gidan Ali ko gidan kaza, haka zaka ji abubuwa. Gari ne ya ƙato amma sai a kira shi da gida. To asalin sa one family ne. To Allah ma an je ai family family ne, family family ne. An lura? To saboda haka sai ya zama tana cewa a nan duniya ko rabu da iyalanku, in an je lahira kuma su yanzu za su yi zaman lahira ba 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 ba. A gani ko? Kaga an taɓar da su, su iyayen sun ja musu hasara. Yawwa, to ita ce irin wannan. To Allah ta'ala ya tsare mu alfarma annabi da iyalansa. To yake cewa yawmal qiyama, ranar alqiyama, ka gani ko, sun taɓe, sun taɓar da iyayen da iyalinsu ranar kiyama. Ala, ce ku saurara ku ji, inna zalimina fi azabin muqim. Azzalimai suna cikin azaba muqimun, dawwamammiya, shine da'imun, dawwamammiyar azaba mai dorewa har abada. Wa ma kana lahum min awliya, kuma su yanzu ga su ba su da auliya. Inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'una. Da wa ake? Dan Abi Talib da mazuwashi. To su ba su tare da wannan. Ashe in suna tare da su ko sun yi abin da ya kamata su yi gauta kenan. Ashe su auliya din za su je su ce Allah wannan namu ne. Ce okay, to sun kuru. Ya ba su, ya ba da beli. Dama ya ba kowa ake ceto ba a lahira, sai wanda ruwa ya ciyo shi ya wuce baki, ko in ce ya wuce wuya, ya zo ha iya baki, ya fara kira habu. Ko a Hausa ne suke cewa mutum yana kira, in ruwa ya ciyo shi zai fara kira habu. To kaga mutuwa ta zo kenan ko? To so ake daina kiran habu din, shine zai tsira. Amma yana kiran habu zai tsira? Tab, kaga ashe akwai matsala. Wannan ba ne bai yake faɗa ba, ba karatu ba ne, ya fara kiran habu. Allah ya rama mu da kiran habu a lahira ko? Yawwa, saboda kada a samu matsala. To wannan an ce shi ya ruwa ya ce shi ya ba, to su ma haka za a yi. Ba su da mai ceto, ga su kuma sun fara kiran habu. Ko mutum ya fara kiran habu, ruwa ya ciyo shi kenan ko bai ciyo shi ba? Kuma gashi ba Ali a kusa. Ko kaga ana can zaka tun yana kiran habu zaka shiru ya bushe. Allah kira mu, Allah raba mana kiran habu ba Ali kusa. Yawwa, shine a lahira. Auliya yansurunahum, wanda za su taimake su, kaga ko, min dunillahi, daga wani Allah. Allah ne, Ali na Allah ne. In kana tare da Allah, kana tare da Ali. To can lahira ba wani mai tsayuwa da lahira in ba Allah ba. Allah bai turo Ali ya taimake su ba da zugar Ali. Su kuma ba wani wanda zai turo in ba Allah ba. Malahum min awliya yansurunahum min dunillah, daga wani Allah ba wani mataimaki da ya zama daga waje. To ba wani in ba Allah ba. Liman al-mulku yawma, ko dai kala rawi ya ce zai taba ado bare, ce ka ce gaga ce kai ko duniya ba ma wasa ba ma haka da kai. Ya ce an ce liman al-mulku yawma, ya ce zan taba me ado bare, ce ka ce gaga, ce kai ka daina ma kala ba na zaga. To babu kowa, in ma an kira da wani mai jin cewa shi wani ne a lahira, kowa zai shiru, zai ƙara ƙar da kansa. Yanzu da min tsarfin kafi ba ma ya so a gano ina ma ne wai su fir'auna su waye ko Iblis. Ai kaga da suka yi musu da fir'auna ya gaya masa, ai kana cewa ana rabbukum al'ala, ya ce sai na bugu, kar halaka ta hada da ni. Ko baka lura ba, suna musu wa ya fi wani laifi. Fir'auna ya ce duk wanda ya bata ai kai ne. Ya ce ni duk wanda ya bata ai ni ban je ni ne ba Allah. Kai ko kana cewa ana rabbukum al'ala, ya na gudu. Na san akwai matsala, za a ɗau mataki, ai ka je inda ko baka ne. To shine, to gobe kiyama ba wani in ba wannan da Allah ya rantsar ba. Man zalladhi yashfa'u indahu, wane ne zai nemi ceto a wajen Allah illa bi iznihi, in ba da izinin Allah ba? Wa isa? To aka ce an ba su izini su magana gobe kiyama. Sai da Zahra fa salamullahi alaiha za ta tsallake su daɗi fa. Ya daɗe ta ce ya ta ce mutane na kan na tafi in babbaya da ƙura. Ce oh, to ya za a yi? Ce to zo ki ebe na ke ki duk ku tafi. Sai ta dawo. Ka gane? Sai ta rinka ɗauka kaman ƙwaya, za ta rinka cewa wani ga wani can, ga wani can, ga wani can. Su ƙare.
Amma duk da haka a ga wasu ya sa'a nuruhum baina aydihim, masoya masoyan Sayyida Zahra, masoya masoya ba. Kuma wannan fa ko mutum bai taɓa sallah ba jama'a. Sila ce ita sallah, kwalliya ce. Misali a ce mutum in ya zo duniya, ko za a yi wani abu haka, ko yanzu misali in PDP ta kaɗa gangar siyasa, ko ɗan tauri ko baya wanka duk shekara kawai nata ne, ko ba ga sai shekara ka san wasu in tauri ya kai tauri ko wanka ba a yi ko, to za su je ƙazami ne. Yawwa, to ita sallah kamar wanka da sa canza kaya ne ai da sauransu, ka gane, kuma ba su wanko ba sa kyau sosai in ba kana tare da Ahlul Bait ba ne ba. To in ka je lahira ma ka je da san su ba ka yi sallah ba, kuma kana da uzuri akan sallah. Kamar yanzu da nake cewa kiristocin Najeriya duk suna ma'azurai ne da maguzawan Najeriya. Akwai maguza a daji furjid da nama suna nan suna son malam Zakzaky, sun yarda da abin da yake. Da yanda za a yi su haɗu da shi ya gaya musu ya za su yi addini, shi ne za su. Kuma kowanne za akwai kiristoci da suke bayani su in za su yi musulunci na malam Zakzaky suke. Allah ta'ala ya kafi musulmi ne yanzu. Shi yasa ake babbake ne ake ta shiga tsakanin al'umma da sai to duk wanda ya ji ya ɗamfar da shi to ana taron har lahira. Duk sallar ka duk azumin ka kuma kake ba ka son sa. Saboda me? Saboda shi wai sai Ali sai Fatima. To shikenan ka rabu da Ali ka rabu da Fatima, sai ka gaya min kuma gobe lahira ya zaka yi in ba faɗin Fatima ba. To shine faɗin Fatima ita ce baganniya ko? To baganniya mutum zai a lahira gobe kiyama. To Allah ya raba mu da baganniya. Fa ma lahu min sabilin, bai da wata hanya. An lura? Wa'ancan da aka ce in suka rama abin da aka yi musu ko suka nemi gudunmawa aka zo aka tallabe su suka rifkake wanda suka zalunce su, za a yi musu kankara a ce a ya za a yi haka ko da ƙonawa ku suka yi. Yanzu misali a ce sojojin Najeriya latsa mahalla ba aikin mu ba ne ƙona mutane, ba wannan tarbiyyar Imam Ali mana ba. Amma a ce abin nan a kai musu hari da sunan harka a ƙwaƙƙona su, za a ce ya za a yi, wa ce muku ana horo da wuta? Akwai wanda zai gaya mana haka? In ya ce ma wa ya ce muku ana horo da wuta, sai a kunna musu wannan ɗin gyalle su ko? To amma balantana ma mu ba za mu yi haka ba har abada. Ba za mu yi haka ba har abada. Ba wata rana da za a ƙona wani soja da wuta, babu wannan ranar. Matacce balantane mai rai. In ko kaga an yi to ba almajiran malam Zakzaky ba ne. Ko da ko sun yi da sunan almajiran malam Zakzaky, ba wata rana da za ta zo a ƙona wani soja da wuta, ba zai yiwu ba. Ko a ƙona motar su da wuta, ba ta yi mana amfani. Na nan ai sai da ya yi magana daidai da constitution na Najeriya ya ce ba za mu ƙona ba. Ai takardu ne. Ya ce kirɓa shi za mu yi abincin dabbobi kan mu yi asarar takardun. Ko baka lura ba? Constitution na Najeriya da suke biyayya a kai. Ya ce ba ƙona za mu ba, ba ma ƙuna da wuta. Kirɓa shi za a yi abincin dabbobi da shi. Allah sarki, lokacin Bukari yana yawan maimaita wannan magana a masallacin baki ko? Amma yanzu ga Bukari. Yawwa, a masallacin gari in yana firi huɗu ya kan yi maimaita wannan maganar lokacin. To daɗa. To shine wannan, kun ga tarbiyya kenan ko? To don ma in ma za ƙara nutsuwa su nutsu, mu ba ma horo da wuta. To shine shi ke cewa wa'ancan mutanen ba su da wata hanya su yanzu daɗa. Lil wusuli ila hidaya shine auliya wanda za su samu shiriya wal janna, balantana kuma aljanna. Nan ba su samu hanyar shiriya balantane su je aljanna. Su waye hanyar shiriyar mu? Iyalan annabi ko? Ya ce ma in tamasaktum bi ko lan tadillu ba'di ko? Kuma wani yake cewa su kuma na ban muku nawaya guda biyu, kitabullahi wa itrati ahlul baiti lan yaftariqa hatta yarda alayya al-haud. Sai sun zo waje na a wajen haudu din wannan. Muna nan wajen dandancewa inda sai da zara za a haure wannan sirat. To wannan kenan. To sai Allah ya ta'ala duk wannan misalan da aka a yanzu mutum duk zai bai in ma ba mu san hanya ba mu yanzu ko? To ga amsa Allah zai ba mu, ya ce istajibu li rabbikum, ku amsa kiran ubangijin ko? To labbaika Allahumma labbaika, mun amsa kiran Allah. Kaga ya ce mana istajibu ai ajibu li rabbikum, ku amsa kiran Ubangijinku. Kaman can baya da nace ku amsa kiran Ubangijinku, ku bi mai kira zuwa ga Allah. Ku amsa kiran mai zuwa ga Allah, ku bi Allah. Mai kira zuwa ga Allah yana kira abu Allah, Allah shi kuma yana kira abu mai kira zuwa gare shi, kiraye kiraye kenan. To ya ce istajibu li rabbikum, kai Allah ya ce ku amsa Ubangijinku, Kula ma ku ji wa yake ce a zo a ba Allah. To da shi Allah yake nufi, ku bi shi. Ajibu li rabbikum, kuma ku amsa dan Allah ba dan wani abu ba. Min qabla an ya'ti yawmul la maradda lahu, tun kafin ranar da ba a dawowa ta zo. Kan ranar da ba a dawowa ta zo ɗaya kenan. Ko kafin ranar da in ta wuce ta wuce. Kasuwa ce rana ɗaya za ta ci. Wanda ya riba ya yi. Daga wannan ranar ba da in wanda ya asara kuma ya taɓe a wannan ranar, in ta wuce ta wuce. Yanzu ba akwai kasuwa mai ci ladi ladi ba, wata talata talata, wata Laraba Laraba. In wannan talata ba kai riba ba, in wata ta zo, ai kana sa tsammani ko in shanu kaga in ba su sayi ba, kana ce to sai mako na gaba. To ita wannan ita kenan tak, in ta wuce ta wuce, la maradda lahu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa muna daga cikin wanda za su yi riba a ranar da ba ta dawowa. Shine ce la ruju'u li zalika al-yawm, wannan rana in ta wuce ta wuce shikenan. Ka gani ko? Saboda ka ake ta lallaba jama'a, ai ba wannan rana fata nadi, in za ta zo ka shirya, in ta zo duk abin da ka samu shikenan ya samu. To fala ya ta'akhkhar, kuma sannan ba a jinkirta ta. An lura a ce in ta zo iya lokacin da Allah ya ɗeba mata, in ta yi shikenan, shiu an wuce, ba za a jinkirta ta ba. Hatta ya kuna al-insanu fil halati sabiqa, balle mutum ya dawo halin da ya gabata. An lura min Allah, daga Allah madaukakin sarki. Abin nan haka yake, la maradda lahu. Maradda lahu ɗin nan ana kawo ta a matsayin su kansu wannan marad manzan Allah da Ali da Hassan da Hussein zuwa kan haƙa salamullahi alai, su kadai ne in suka ce a dawo da ita za a dawo da ita, su kuma ba su ce a dawo da ita ba, an gama, sun gama aiki. An lura la maradda lahu. A yanzu misali kamar a nan ko rana wannan ta wuce ko, ai kaga ana kaddara ba mai dawo da ita. Amma manzo Allah so nawa yana cewa da rana ta dawo, ta je gurubi. Wata rana Imam Ali ya tafiya ya dawo, an gama sallah ya zo ce an yi sallah, ce ya Rasulullah ban sallah ba, ko bai taba sallah ba a wannan lokaci abin zaɓi ba. Allah ta'ala ya ce to ke a wasiyin annabi bai sallah ba, dawo. Sai ga ta da daidai mukutari na farko. Har nake cewa lokacin inda mutum yana nan shi ma zai yi ko wannan sallah ta baka Alaji yawwa, ai kai ma zai kai alala ka ce jamu Ali a wannan sallah amana. To sai Imam Ali ya sallah, sannan annabi ya ce to koma, ya ta koma. Kaga shine mai dawo da rana. Haka kuma yawmun la maradda lahu, ranar mutuwa. Da an kwala kuka an ce wane ya rasu, an taɓa neman malamai su zo su yi addu'a ya taɓa farko? Yawwa, kaga ba a nema a ce jama'a ku zo ku taimaka, a zo a karanta mana yasin kafa kaza ko kaza kaza. An taɓa yin wani ya farko? Babu. Amma so nawa manzan Allah, so nawa Imam Ali, so nawa Imam Hassan ma an yi wata baiwa Allah, amincin Allah ya tabbata a gare shi, baiwa Allah ce mijinta ya batta da 'ya'ya marayu, ita kuma tana da kyakkyawar tarbiyya, tana kula da 'ya'yanta, kuma tana da kishin rayuwar 'ya'yanta su girma ƙarƙashin koyarwa Ahlul Bait. Duk tsananin da ake ciki, in tana nan za su bi, in ba ta nan tana tsoron cewa kar su ma'a su yaudari 'ya'yanta. Sai Allah ta'ala kuma ya kawo ajali ta rasu. Aka je aka ga Imam Hassan, baiwa Allah nan ta rasu kuma ga kokenta. Yace to ku je ku ce mata ta tashi, an fasa mutuwar. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Aka zo aka ce Imam Hassan ya ce ki tashi bayan zama mutuwan nan. Kawai ta tashi. An wuce shi kenan. Yawmun la maradda lahu, amma a wajen Ahlul Baiti su ne maradda ɗin dama, su ne ma abin da Allah ta'ala yake nufi da wannan. Jama'a musallama bayan Allah nan fa, wanda ni na sallama. An lura? Yawwa. Bayan Allah nan musallama musu. Duniya da lahira. Bari in kawo ta ruwaya gajeriya. Lokacin shahadar Susair Ahmad, wani zai dinga cewa kila ƙarya ne muke ta yi ko? To bari sai na faɗi wannan magana. An ce wanda ya faɗa shi ne na yadda da maganar da ya faɗa cewa akwai lokacin da su sai suka taɓa cewa inda da ƴan uwa sun balaga sun kai yanda ake so, sai mu ce da malam Ture je ya ce da su Ahmad su taso an fasa mutuwan nan.
An lura dan Imam Hassan. Sai mu ce Malam Ture zai ce su taso, an fasa mutuwar nan ba yanzu ba. Jama'a, akbaru min anzaril mahdi ba. Wanda in ya zo farko da ƙarshe zai dawo da su. An ce sai yayi wannan magana. Wanda ya gaya mun na yarda da maganarsa. An lura? To, ya kake gani? Kuma ko lokacin da su Malam Turu suka shiga, ka san da an hana makai, Allahu akbar, Malam Turu ya sha wahala. Su je inda ma gawa shahidan suke da ba a ɗan samu dama an ƙyale su, sai daga baya aka musu. Kuma an ce yana shiga sai da Ahmad ya ɗauka kuma ya kalla. Ko ba ku lura ba? Kuma suka yi abin da suka yi ya koma. To wannan ma aya ce. Ya shiga sai da Ahmad ya ɗauka, tabbas sun haɗa fuska da Malam Turu kuma sun yi magana irin tasu da suke kuma ya abin. Inda an ce a taso ai sai ne yake kira ya. Da ya ce sai ne ce zo ka kai ce tun an ce da sai mu ce je an fasa kuma ta fasu. Mutane za a sha mamaki ba. Amma duk wannan abin wani ya ce kaji kafirai. Wannan ma ba dole ma a share su daga dogon ƙasa ba. Ko kila wani duk ya kutsuri iyana ya zace kaga shi sa muke ce muku dole ma a share yan shi'a daga doron ƙasa. To sai mun ga wanda za ku share ko ku dai kawai a shari'a. Amma mutum share shi'a daga doron ƙasa a faɗin ma a share ne. Ko ba lura ba kai ba za. Wanda za ta sharu da yanzu babu ai. To wannan kenan. To sai ke ce mana menene? Fala ya ta'akhkhar ko hatta yakunu al-insanu fil hala as-sabiq. Yau ba a jinginta ta balanta ne mutum ya dawo hali sabiq in ba da marad din daga Allah ba. La marad da lahu min Allah, haka ya ce ko? Babu mai dawo da ita daga Allah. Wannan ranar babu mai dawo da ita daga Allah. Ka gani ko? Ba zai turo ko ya ce a dawo da ita ba. An gama. Ai la yaraddahu Allah ba da itiyani. Allah ba zai dawo da shi ba bayan zuwansa shi ranar. Kaga malakum min malja'in talji'una ilaihi liyaridda, ko ga ku ba ku da wani malja'i. Na yi wata waƙar na kawo na ce Malam Zakzaky shine malja'in mu ko? Har na maimaita na ce malja'i nake nufi ba marja'i ba. Kam ƴan marja'iya su ce na ce da Malam Zakzaky marja'i, na ce malja'i nake nufi. To ga inda kalmar take nan. Ba su da wani malja'i. Ka gani ko? Talji'una ilaihi, wanda za ku fake tare da shi. Liyariddal azaba ankum, da ya kautar muku da azaba. Azaba ita ce yanzu Imam Ali rasa sallar nan da ya azaba ce a zuciyarsa, inda ba na an da ita ba. To ya sa ta a list na ranar da ya yi hasara ta wannan rana. Imam Khomeini ba yana kwance ne an sa masa ruwa ko ya ce da ɗansa lokacin sallah ya tashe shi, lokacin munkutarin sallah ya an ce ‘yan mintuna ne ma bai tashe bai. Imam Khomeini kuma sai ya farka ya ce masa, ya na ce maka lokacin sallah ya ka tashe baka tashe ni ba? Sai ya ce ai gani ne yanayin jikinka. Ya ce shekara ta 80 ko da nawa ban taɓa sallah ba akan lokacin ta ba, sai yau ka sa ni, kuma gashi ƙila ita ce rana ta ƙarshe. Ta shiga lis a wajen Imam Khomeini wannan rana. An lura? To amma ruhinsa shi ɗan Ali ne. Allah zai iya dawo da ita wannan ruhin, ba zai asarar ta ba. A wannan lokacin ruhin ya yi sallar yadda yake so ba tare da magani ba, domin an ga rigigi ta da ƙila ce kai lalle kuma nan matsafi ne. Haka za su faɗa mutanen duniya a yanzu, ya za a tsafi ne. Ya yi ranar sa ta daban, dama yana da ƙur'anin sa na daban. To tun da shi ma Allah ba zai bai shi asarar ranar ba. To haka ya ce, to azaba kenan. Ina son kwatanta mana ne da wannan. To haka kuma in mutuwa ta zo wa mutum bai shirya ba, ai babbar azaba ce, shi ma zai tafi da ita. Ya yi asara ne wadda wannan ranar shi ma ba za ta dawo ba, kuma daɗa ta wuce ba da dawowa. Shi ne a rubuta a ce ya rasu ranar kaza ga watan kaza, shikenan. Shi wannan ranar kaza ga watan kaza ɗin a wajensa shikenan, ya yi ta ƙarshe, ya yi ta farko daɗa. To amma kaga in ma suna da manzon Allah da 'ya'yansa suna dawo, ko in ce wasiyansa ma, bari in daina ce 'ya'yansa ɗin ko. Yawma idan wa malakum, haka yake, min nakirin, haka ya ce quwwatu inkarin taruddul azaba ankum, ba ku da wani nakir. Nakir shine mai tsananin ƙarfi wanda zai dawo da ita ya kaɗan muku da azaba daga gare ku, ba zai ba ku da shi. Ka gani? Fa ina aradu, to nan gashi ba an ce istajibu li rabbikum ba, ku amsa ubangiji ku. To shine yanzu an gama mana bayani. In an amsa din ga abin da ya ce fa ina aradu, in sun yi tawaye sun ki. Ana yanzu an dawo magana da manzon Allah da wanda yake faɗa a madadin manzon Allah. In sun ƙi yadda ba su yadda ba da abin da ka faɗa.
Ai a aradal kuffara anil qabuli. Kafirai ya to su butulu. Yanzu duk wanda ya ji wannan magana ta Allah ta'ala, ai ba ƙaramin rahama ba ne ko malamin a makaranta da ya halasta a ba da sata amsa ya baka sata amsa. An lura? Da ya halasta a makaranta a ba da sata amsa, in malamin ka ya baka sata amsa. An lura? Yake cewa in ka ƙi bi ko to shine ana kiranka kafiru, ma'ana butulu. Ya gaya ma to shine shi ko kafirci ba na ba ne butulci. Allah ya gwada maka abu sai ka baka yarda da na Allah ba, shine ake nufi da butulci. To inda ya halarta a ba da sata amsa, tunda kaman su shakka haka sun taɓa magana a makaranta ana jaraba mutum ko ka leƙa wani yana zana jaraba kana leƙo tasa kana kwafa, ya ce to kai in aka ba da sakamako ka ci da nasa da ƙwaƙwalwarsa, to duk wani aiki da ake yi da wannan takardar in ka je kai wannan aikin da wannan takardar haram gasabu ne. An lura? Haramun ne a ɗauke ka aiki da jarabawa sata da sata amsa a makaranta. So ake ka yi da kanka tabbas kai ne ka cancanci wannan matsayin, ba saya ma aka yi ba, ba leƙe kai ba, ba malam ne ba ka sata amsa ba. An lura? Shi ne ka kai wannan level ɗin da kanka. Amma in ka leƙa takardar wani ko wani ara ma takardarsa, to ya ha'inci kansa, kai ma ya ha'inci ka. An lura? Ka kwafi tasa sai ka je ka yi aiki da wannan takardar. To wannan gun da ka je ka ga ba karatun ka ba ne, ba level ɗinka ba ne ba, to za ka yi ta cin haram ne haka bar duniya. Haka malaman Ahlul Baiti suka tabbatar mana. Kaga mutum ya tsaya ya karatu da kansa ko kar ma ka je ka samu wani matsayi da takardar ƙarya ka zama ko ƙila ma ka zama har shugaban ƙasa, baka da takardar ko firamare ka zama har shugaban ƙasa, ko kawai mutane ƙasa ƙasa ka sauka ga takardar ƙarya ga shugaban ƙasa na azzalimi, duk komai naka kashi cikin bala'i. Amma duk wani abin da ake faɗa mutane suke tatsuniya ce ranar da za ta zo. To wannan shine abin da ake kawo masa. To amma shi Allah ta'ala shine yayi mu ko lahira dai ya ba mu sata amsa yanda za mu je mu kuɓuta, shi kadai isa yi wannan. An lura? To shi kenan. Fama arsalnaka alaihim hafiza, ba mu tura ka ka zama masu hafiza ba. Hafiza kaman yanzu ko a gwamnatance, in gwamnati ta sa doka, idan kuma tana da 'yan jami'an tsaronta, kowa yana da aikinsa, ai tana samar da wasu, sai ta ƙirƙiro wasu wanda su kula da wannan dokar da ta kafa. Misali kamar 'yan Karota ko, kaga da gwamnati ta samar da wata doka wadda ita kusan za a ce ta saba wa duk ka'idar wani, kamar za kusan da aikin 'yan Karota in ka lura ko za ko a tuƙi ne ya saba ka'ida da aka saba da ita. Kwatsam sai ga wata rana, ranar da aka yi muzaharar Ƙudus ne ko ina jin ta bana. To bayan na da haka gida haka na shirya sai na fita ne nan hanyar Gwammaja. To na je ka san haka wai 'yan can hannu ai za su yi wajen masallaci isa ko kai da ka bullo nan na ƙofar ruwa, ai a doka dai ta ka'ida ko ta shari'a ta tuƙi, ai a halarta ka haka ko ka bi. Kawai ina ɗan karewa na gansa da sanduna nan tare ni, an zare mu kulle ne da baka ga an kira can ba, nace to ai nan ma ya halarta mu to, amma ban san dokar 'yan Karota ba ko su in kuma haka ne to ya kamata a ce an sanar da mutane, amma a ka'ida ne da tuƙi ta hankali ta doka nan ni ban yi laifi ba. To Allah ya sa akwai wani bawan Allah a wajen, ina ko Musa Bichi ne, muna cikin maganar ne da yake daidai wajen ne na ga ya tsallako ya dafa ɗan Karota ne aka yi na ga ya bashi makullin. Ina ga ya sai na to ni da ana ɗan shirya mu ɗan yi bayanai, to dai sai ya zama ka gani. To kaga su ɗan Karota da yake doka ce da take ta karo da dokoki da Allah ya sa ma aka ji mata Karota ko Karota ya take ta karo da dokoki. Yawwa, to ta saba duk wani ka'ida na hankali, shi yasa suke ta kama jama'a. Dan abu kyas sai ga je Karota ya kama ka saboda mene? Ko da ko kai a cikin abin nan ɗin ka kike ko to kaga kamata a je to sai aka samu mata da masu kula da ita. To hafizu kenan. To Allah ta'ala ce da muka wannan ka gaya musu ne, in sun bi kansu, in ba su bi ba mace dole ka tsaya wanda bai bi ba ga yanda za ka yi masa, ka bar su kawai, kai naka faɗa ne. To shine na yi misali ne da Karota saboda a gane. Kaga amma doka Allah ba irin ta 'yan Karota ba ce ba. Yan lura? Dan kawai ce uban wa ya ce maka dokar musulunci irin ai mun irin ta malam sarki. An lura misali ne ai. Yawwa, anil kufri ko tafizu man ka kare su daga kafirci. Fala tagatam lidhalika, kakka damu in sun kibi. Ka gani ko? Shine ya ce ina alaika illal balag, ai ma alaika illal balag. Daman kai kawai faɗa ne ka faɗa, to ba faɗa.
Yanzu malam zai ke ba faɗa yake ba? Ya ce mi faɗa? In alaihi illal balag. Wanda ya biya tsira, wanda bai ba kuma shine ya halakar da kansa. Insha Allah nan muka yada zango da yake mun dan zoƙo ayan ne saboda mu ji daɗi gobe mun zo ko? Yawwa, kamar manan Malam Haruna zai magana. Okay, min malja'in. Fa ma lahum min malja'in ko yalji'una ilaihi liyariddaha. Ba su da wani malja'i. Malja'i shine mafaka. Jagora. An lura shine malja'i. Marja'i shi kuma kaga wanda zaka karkata zuwa gare shi ko? Ba ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ba. To shi wannan shi kuma raja'a zaka yi raja'a zuwa gare shi ne a in ka nemi hukuncin wani abu ka rasa, sai ka ce bari mu je mu ga littafin marja'i wane mai ke ku ruju'i zuwa ga hukuncin da ya ce akai. In musu muke, ai ruwa in ya fantsama a kafa an ce sai an goge za ka sa. A ai wani marja'i ya ce in dai ruwan wajen alwala ne ya fantsama, ba wani ruwa ne na gefe ba, matsala ko? To sai mu koma wajen marja'i gaba ɗaya a daina musu. Da mun je mun duba mun gani ce in ruwa na alwala ne ya fantsama a kafa, in ka zo shafa dan ka shafa akai ma ce to shikenan. To marja'i kenan. Shi kuma malja'i mafaka. Yawwa, mafaka. Yanzu kaga ga bayan malam Zakzaki ta cikin abaya samu muka buya daga sharrin azzalumai da munafukai. Muna cikin abaya, bismillah, an rufe mu. Muna cikin abaya, malam Zakzaki ya rufe mu. Ba ma yadda mu zauna ma daga baya baya. Yasa in ka zauna a baya baya baka shiga a baya ba kaf, yanzu nan in azzalumai suka za su haɗa da kai su ebe ka zama ma'aikacin su. An lura? To saboda haka malja'i kenan wanda zaka ɗan dai ka kakka yadda wani mutum ya zo. Yanzu misali a ce an koro ƙwararrarra, ka zo wani waje zaka ɓuya ko? Sai wani ya zo ya ce ko ka matsa ko ya kore ka ka bar wajen, ko ya ce ba za ka shiga ba. In dai gurin ɓuya ne, ai in aka zo aka danna shi kenan, dai ko mutum nawa ne in kanka za su kai daɗi maka ji ka ƙara samun duhu ko? To haka ake rududududu, kar ka yadda a ɓamɓare ka daga jikin malja'i. To malja'i shine wanda za a fake da shi, dalilinsa Allah ya dawo da wannan abin gannan ɗin ko? To daɗa alhamdulillah ya